Na ƙalubalanci duk wani da a jihar Zamfara ya gayi inda Honorable Yazid ya ba yaro ne naira miliyan 1 ce ga ta, sai da an kai hoto ya miƙa mai ko wata 100,000. Shi yana ma ƙalubalanta wannan, ya ce wannan ai ba taimako ba ne. In mutum ya zo ya ce ya yarda zai bi ka a siyasance, ya ba da rai ne, ya ba da lokaci ne, to ya kamata kai ma ka taimake shi. Shi ne sa babu inda Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ya ɗauki naira 500,000 ko naira miliyan 1 ya miƙa ma wanga yaro ne an kai hoto wai shi ya bashi kuɗi. Babu shi. Saboda sanin darajar yara nai da kuma mabiya ne. To kaga duk wanda ya zo da baya yana cewa shi ya ma Honorable Shehu Dan Fulani program, ƙarshe an yi watsi da shi. Kaga wannan baka hana shi faɗa albarkacin baki ne, kila ta hannun wani ya biyo kamar yadda na bada misali, kuma shi Honorable Yazid Shehu Dan Fulani bai san shi ba. Amma ƙarshe duk wanda ya ma Honorable Yazid Shehu Dan Fulani program na naira 100, to ya amfana da 10,000 tashi.
Mu da sauraron mu da za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo inda za mu tattauna tare da Honorable Rayanu Mai Kaji, ɗaya daga cikin na hannun damar Honorable Yazid Shehu Dan Fulani. Kasancewar matashi ne wanda ya sha bayyana a kafafen yaɗa labarai inda yake tofa albarkacin shi akan irin ayyukan da Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ya yi, kasancewar shi matashi. Kuma wannan tasha, kamar da kuka sani, tana bin al'amuran yau da kullum domin tattaunawa tare da 'yan siyasa, kuma yanzu haka muna tare da shi a wayar salula. Honorable, muna ma barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Honorable, kasancewar ka wannan shi karo na farko inda ka bayyana a wannan kafa ta sada zumunta a wannan gidan TV mai albarka. Kuma mun ga yadda aka ta gwagwarmaya ta rayuwa, musamman abin da ya shafi tafiyar His Excellency ko kuma distinguished ko kuma mai neman tsayawa takara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, mai neman a tsaye da shi takarar sanata. Za mu so ka gabatar mu da kanka kafin mu shiga a cikin shirin ga al'ada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda aka sani, suna na Rayanu Mai Kaji Gusau.
Na'am, za mu so ka bayyana muna irin ɗaya daga cikin irin shigowar siyasa, kasancewar Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ya kasance matashi wanda tun kafin ya shiga al'amuran siyasa ko kuma al'amuran yau da kullum. Za mu so ka bayyana mana wani irin taimako ko kuma ci gaba ya kawo abin da ya shafi harkar siyasar jihar Zamfara ko kuma jam'iyyar APC.
Alhamdulillahi, Bahassan TV, kamar yadda al'ummar jihar Zamfara sun da ma al'ummar Najeriya gaba ki ɗaya, mai gidanmu, gwaninmu, gwanin al'umma, garkuwar matasan Gusau, Lamiɗon Tsafe, kuma Turakin Zamfara, Honorable Yazid Shehu Dan Fulani, Mai Doya Gusau, tun kafin shigowa cikin Zamfara, al'ummar jihar Zamfara ko in ce 'yan siyasa yanzu sun ke koyi, suke kwaikwayo da ayyukan alkhairi wa'anda Honorable Shehu Dan Fulani yamma al'umma a matsayi ne wanda ba ɗan siyasa ba, kafin ya shiga siyasa ya gabatar da ayyukan da 'yan siyasa wa'anda aka zaɓa kujeru ya kamata suna yi, sai ga yanzu yana yi. Ƙarshe suka zo ma 'yan siyasa su ke kwaikwayo da shi. Alhamdulillahi, kafin zuwan Honorable Shehu Dan Fulani yana da gidauniya wadda ake ce ma Adel. Bayan shi kuma yana da wata gidauniya wadda ake kira Yazid Trust Fund. Bayan Yazid Trust Fund kuma yana da wata ƙungiya wadda ake ce ma Yazid Care. Bayan Yazid Care akwai kuma Yazid Gida Gida. Bayan Yazid Gida Gida akwai Yazid Ambassadors. Duk ina baka labari wa'annan ƙungiyoyi tun kafin ya shiga siyasa akwai su. Ya dama a jihar Zamfara inda ya ɗauki marayu sama da kwara 400 ya sa su makaranta, ya biya musu scholarship, ya musu uniform da komai, ya ɗauki responsibility nasu tun daga matakin firamare har suka ƙara secondary school. In muka dawo ɓangaren lafiya, Honorable Yazid Shehu Dan Fulani kafin shiga shi siyasa ya taimaki al'umma marayu gajiyayyu waɗanda ba mu san iya adadin numbers ɗin da za mu faɗi ba, waɗanda ya taimake su, waɗanda bai magan su ba, kawai zai gani ya aza a net, wani kuma zai kira shi ya ce ga wani mara lafiya, ko shi saboda tausayi na da jinƙan shi babu abin da ma ya fi iyawa, kawai ya ji an ce ga wani bai da lafiya, yana kallon abin da ce kawai a je a ɗauki action. Amma na a ɗauki action yana nufin a je a yi da gaugawa a yi mai magani. To wannan ayyuka ya yi su ba ɗaya ba ba biyu ba, wanda al'ummar jihar Zamfara shi da ne wanda tun kafin shigowa da shi da yasa a ɓangaren lafiya kenan. Idan muka dawo kuma a ɓangaren ruwan sha, wanda mun sani gaba ɗaya 'yan siyasa za ka ji in ɗan siyasa zai zo kamfen zai ce ma zai ma ilimi, lafiya, ruwa, wuta. To gaba ɗaya wa'an da zai noma kafin shigowa Honorable Yazid Shehu da Honorable siyasa babu inda bai taɓa ba. Na uku, ya taɓa a ɓangaren kuma ruwan sha, inda alhamdulillahi shiyoyi da dama wa'anda zan faɗi a garin Gusau wa'anda ya ƙaddamar musu da lokacin a garin Gusau idan ka bi shiyoyi za ka ga ana yin shan ruwa a watanni. Zuwan Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ga ya kamata, bai kamata al'umma suna shan ruwa a cikin kwata sai an samu ba wurin ɗebowa suna farsi ba. Ya bi yana ta gina rijiyoyi, a gina rijiya, a mata tiles, a ƙawata ta, a mata marfi domin mutane su tsabtace ruwan da suke sha da lafiyarsu. Idan ka je nan garin Gusau bayan makarantar Sarkin Kudu wurin gidan Menina, idan ka je za ka ga wannan rijiyoyi. Idan ka je a unguwa ce can Galadima wurin makarantar a Galadima ma idan ka je za ka ga wannan rijiyoyi. Idan ka zo a bakin Sima za ka ga wannan rijiyoyi suna nan. Idan muka koma a gefen bohol, ya gina bohol da dama kafin shigowar shi siyasa, ɓangaren kenan ruwan sha. Idan muka dawo Samaru, Yalwa Samaru, idan ka je al'ummar Yalwa Samaru za su baya ma cewa Honorable Shehu Dan Fulani ya jawo musu ruwa fiye da kusan shekara ba su da ruwa. Shi asanadi ya samu su five five an ka ja ruwa aka kai musu wannan ruwa. To kaga alhamdulillahi wannan ina gaya ma ne a taƙaice wa'anda ayyukan da ya yi kafin shigowa ta siyasa, wa'anda yanzu haka 'yan siyasa da shi suke koyi. Idan muka koma a gehen program kuma, ya yi program da dama wa'anda ba su da adadi, wa'anda kama ga daga kai abinci asibiti, ba da tallafin gaugawa ga al'umma da sauransu. To wannan kaɗai kan da wani taɓa kafin shigo shi siyasa ba ta TV.
Kasancewar shi yana ɗaya daga cikin matasa a garin Gusau ko a jihar Zamfara, za mu so ka bayyana mana alaƙar shi da al'umma da kuma ayyukan da ya yi bayan shigowa ta siyasa.
Alaƙar shi da al'umma musamman na jihar Zamfara da duk wanda ya san shi zai gaya ma cewa Honorable Shehu Dan Fulani duk yadda ake baka labari ne ko kuma ake faɗa ma shi ya wuce inda ka san shi. In fact ma in gaya ma sai ka je ka haɗo shi za ka san wane ne Honorable Shehu Dan Fulani. Na farko matashi ne, Allah ya mashi arziki, kuma arziki wanda al'umma suke amfana da shi. Mun sani cewa matashi idan Allah ya mai arziki kalan na Honorable Shehu Dan Fulani za ka ci mai wani yana da ba gaba ɗaya za a ce ba, za ka ce wani yana jiji da kai, wani yana ɗauka da Allah ya mai arziki da sai kowa ya dawo bayan shi. To shi ba haka yake ba. Kamar yadda al'umma suka sani, wasu sun sha gani, wasu sun zo sun yi mu'amala da shi. Duk wanda ya yi mu'amala da shi wallahi ba zai ƙara mu'amala da wani musamman kalar ta siyasa ko mu'amalance ta al'umma wadda ake yi. Honorable zai zanna da kai, ya ci abinci da kai, ya baka shawara yadda yake iya ba ƙane ko ɗan ɗane shawara. Haka kuma zai zanna da kai, ba zai kyamace ka ba, kuma ba zai gaya ma wata magana wadda za ta tunzura ka ba ko kuma wadda za ta ɓata ma rai ba. Dukkan alaƙoƙi ne da al'umma yana da relationship sosai da al'umma, ya iya zama da al'umma kamar yadda kasancewa malami ne koyar da ɗalibai.
Idan muka dawo ga ayyukan da Honorable Shehu Dan Fulani ya yi a siyasance da shigowar su siyasa, to abubuwan da ya yi sun malunka wa'anda ya yi kafin shigowa ta siyasa. Abubuwan da ya yi kafin shigowa ta siyasa sun lunka, sai sun ka ƙara lunkawa, saboda ka san mutum idan ya shigo gwamnati, gwamnati iko Allah ce, to zai ƙara sa wasu abubuwa na taimakon al'umma. Bayan wa'ancan ayyukan da ya yi, wani mai shekula bala sai da ya koma a jihar Zamfara ana kira na kanji. In ka ji ana cewa kanji, wannan kanji da ake ji ana kira inda ake wutar lantarki ba, to sai da ya koma mai suna aka ce mai. Unguwanni da dama sun sha, kamar irin Zawiya misali, zan baka shiya biyu zuwa uku. Zawiya sun kai wata 11, kusan shekara guda ba su da wuta. Amma sanadiyar Honorable Shehu Fulani ya ɗauki transformer ta naira miliyan 7.5 ya zo ya sa musu. Al'ummar Zawiya, ba makarantar Zawiya ɗaya, irin an ce Zawiya biyu, zagayen Zawiya gaba ɗaya suka amfana da Honorable Shehu Dan Fulani da wannan transformer wanda suka sa mai albarka. Idan muka ka dawo Samaru bayan NEPA, nan ma sun amfana da transformer ta Honorable Shehu Dan Fulani, wadda su ma sun kai wata 6 zuwa 7 babu wuta, gaba ɗaya an sace kayan transformer, inda ya ji su ma ya kai musu zunzurutun kuɗi naira miliyan 2 domin a gyara wannan transformer, kuma an ka gyara, al'umma sun ta amfana. Idan muka koma a nan mahaifar shi Galadima, nan bakin wurin masu waldan robobi, nan ma Honorable Shehu Dan Fulani, al'umma wannan yanki sun kai an sace transformer gaba ɗaya, babu komi ma cikin transformer, wanda shi ma ya kawo masu transformer ya sa, kuma ya ɗauki mai gadi a wurin, kuma ya gaya musu cewa duk wata ne rinka biyan mai gadi dan ɗaya a ƙara sace wannan transformer. Idan muka koma a Janyau ta Gabas wurin police station, idan ka je za su gaya, nan ma Honorable Shehu Dan Fulani ya ba da transformer a wannan wurin, wanda su ma sun kai shekara 1 da kusan wata 3 ba su da wuta. Honorable Shehu Dan Fulani ya kawo masu wannan transformer, su ma sun ka amfana. Idan muka dawo unguwar Yarima, nan unguwar Yarima ma Honorable Shehu Dan Fulani ya ba su transformer, wanda su ma sun kai kusan wata 8 ba su da wuta. Zuwan Honorable Shehu Dan Fulani haskaka musu. To kaga shigowar shi siyasa ya amfanar da al'umma da dama, wanda zan ce ma sai da al'umma sun ka, sai da 'yan siyasa sun ka kai da Honorable Shehu Dan Fulani suke kwaikwayo da ayyukan shi na alkhairi ba san TV.
Kawo kasancewar shi matashi wanda yake da jini a jika.
Ai da ya kawo Basan TV yana da yawa sosai. Su al'ummar jihar Zamfara, musamman matasa, samun Honorable Shehu Dan Fulani a jihar Zamfara ya zama masu garkuwa. Shi ne sa masarautar Gusau sun ka bashi garkuwan matasan Gusau. Wanda alhamdulillahi Honorable Shehu Dan Fulani ya yi program da dama na taimakon al'umma. Kamar yadda ka ji, idan muka kawo ayyukan da ya yi, sai mun gayi inda ya yi su don mutum ya je ya tabbatar babu karya a cikin ayyukan Honorable Shehu Dan Fulani. Al'ummar jihar Zamfara sun sani, wanda bai sani ba ma ya gani, wa'adan amfana suna nan raye. Honorable Shehu Dan Fulani ya taimaki matasa da sana'o'i na yi daban-daban. Wanda Honorable Shehu Dan Fulani ya ƙaddamar da program na POS, sai an baka kwantena da POS da kuma jari, wanda fiye da matashi 200 sun ka amfana da wannan. Wanda alhamdulillah mun san cewa yanzu a yanzu matasan da ba mu cewa gaba ɗaya waɗanda suka riƙe suna wannan sana'a suna nan sun dogara da kansu. Har yanzu akwai wuraren da in ka ji za ka isko wannan kwantena, sun ci gaba sun dogara da kansu. A matsayi ne na lokacin kwamishinan ciniki da masana'antu na jihar Zamfara, Honorable Shehu Dan Fulani ya kawo program na federal government wanda ake ce ma SMEDAN, wanda Maza da mata mutum 300 suka amfana da wannan program, wanda maza suka amfana. Program ne kala uku: akwai waɗanda suka amfana da teloli, sun kai cika teloli; akwai waɗanda mata suka cika na salon dryer da ni; akwai waɗanda suka cika gehen yin abinci; akwai waɗanda suka cika gefen gyara handset. Wanda abin da nake gani, waɗanda suka san sun amfana da waɗanda suka san an yi suna nan raye, fiye da mutum 400 sun ka amfana da wannan program. Wasu an ba su telolin ɗinki, wasu an ba su kayan mata, an ba su kayan yin abinci da gas cooker da menene, waɗanda electric na zamani an ba su. Mata waɗanda suka cika koyon salon su kuma an ba su injinona da komi da komi. Waɗanda suka cika gyaran wayoyi su ma an ba su. Kaga wannan duk yana ɗaya daga cikin nasarori da kuma nasabar shigowa ta siyasa wanda matasa sun ka amfana da roman demokuraɗiyya. In muka koma program na uku, wanda shi gaba ɗaya al'ummar jihar Zamfara sun ka amfana, fiye da mutum 15,000 suka amfana da wannan program, shine na COVID-19, wanda Honorable Shehu Dan Fulani ya kawo shi, wanda an ka ba mutum fiye da 10,000 naira 280,000 80,000, wanda al'umma sun sani, babu ƙarya, al'umma sun sani. Daga ƙarshen ƙarshen program ɗin da Honorable Shehu Dan Fulani ya kawo, wannan yan jikin da suke ta abin da suke ta kuri da shi suke, Honorable Shehu Dan Fulani ya bada abun nan 100%, ya bada gudunmuwa 100% kawo wannan program ɗin a matsayi ne na kwamishina na ciniki na masana'antu na jihar Zamfara. Kaga matasan jihar Zamfara za su tabbatar da cewa Honorable Shehu Dan Fulani ya taimaki matasa kuma yana kan taimakon matasa. Wannan kaɗan.
To kasancewa siyasa za mu iya cewa is a game of interest, kuma su da yawa akwai magoya baya ko kuma ɗaya daga cikin matasa suka fitowa suna bayani akan sun mai Honorable Shehu Dan Fulani programs daban-daban, kama daga ciyarwa, sa yara makaranta da dai sauran haka, empowerment haka da sauransu, amma ƙarshe daga bisani kuma ya watsi da su, wanda ya dace ya taimaka sai kuma bai taimake su ba. Ga kwanakin baya wani ya fito ya yi bayani akan irin yadda shi Honorable yanzu Shehu Dan Fulani ya ƙi mai abubuwan da ya dace, ma'ana kamar ya yi watsi da shi. Za ka ce game da wa'in maganganu da suke yawo a kafafen yaɗa labarai?
To ai ba sun kan ba ka hana kowa ya ga ra'ayin shi, ba ka hana kowa ya ga ra'ayin shi. Shi ya fito ya faɗi ra'ayin shi game da program da kace wasu sun zo sun ma Honorable Shehu Dan Fulani program, kuma a ƙarshe an yi watsi da su, an ƙyale su. Ai ga hudun siyasa ba a koran mutum kuma ba a watsi da mutum. Mutum dai shi ke watsi da kai ne, ya ja baya a kai ne, ya ja baya. Kamar yadda nace ma, duk wanda yamma Honorable Shehu Dan Fulani program na ₦1000, to ya amfana da 10,000 ta Honorable Shehu Dan Fulani. Ina da dalilai da yasa nace ma haka nan. Honorable Shehu Dan Fulani akwai waɗanda sun san shi, ya san su, suna tahiya ta. Akwai kuma biyan biye. In nace ma biyan biye, misali ni yaron Honorable Shehu Dan Fulani ne, wani zai ga kusanci na da Honorable Shehu Dan Fulani zai ce to yana son tafiya da Honorable Shehu Dan Fulani. Shi ni ya kabi, ni kuma Honorable na kabi. Kaga ya kamata ya ma Honorable Shehu adalci idan zai yanke hukunci. Ba alaƙa ce da take ba, alaƙa ce da yaro ne take. Mun sani cewa akwai cikin yaran Honorable Shehu Dan Fulani wa'anda suna jawo mutane ganin cewa suna da kusanci. Ya zo ya kulla amana da shi, ya ce za su yi siyasa tare. To duk wanda ya san cewa ya kashe mai ₦10 ga program, to wallahi ya amfana da ₦100 Honorable Shehu Dan Fulani. Kai ga alaƙa Honorable Shehu Dan Fulani, mutum ne wanda dukkan bashi ruwa wallahi sai ya baka madara. Ƙarshe madarar nan ma kai sai ya ƙara ma da cincin, wanda in ka sha madarar nan ka ci cincin zai ɗaure ma ciki. Ƙarshen ƙarshe Honorable Shehu Dan Fulani yana cikin, saboda Yana cikin kyakkyawar alaƙa ce da kuma kauce ma wasu abubuwa da wasu 'yan siyasa da wasu manya suke yi, yake ganin cewa ai wauta ce ko kuma ba sanin ciwon kai ne, rashin sanin ciwon kai ne. Kana tare da yaronka, kana tare da wani a siyasance, wai dan za ka ɗauki wani abu wanda bai taka karya karya ba a ce sai ka yaɗa shi da social media. Shi ne sa gaba ɗaya yawancin ayyuka ne na alkhairi da ka jima muna gani waɗanda al'umma sun ka sani, to waɗanda a ɓoye wallahi sun yawa ba sa TV. Saboda shi ya ce ya ƙalubalanci mutumin da zai zo dan zai taimakon yaro ne da kuɗi 200,000 ko 300 ko 500.
Sani abu na kusa da ƙarshe, wasu na ƙorafi akan sun daɗe tare da shi Honorable Shehu Ɗan Fulani tun kafin ma ya fara siyasa, amma kusan zaka ga wasu sun dawo jiya jiya abubuwan alkhairai kamar daga kuɗi, motoci, mashina da sauran sai su ga an ba su, su kuma ƙarshe sai su hannu rungume. Kana ganin wannan ba damuwa ba ce ba a siyasance wanda ya dace a ce su ma sun amfana sun samu roman dimokuraɗiyya?
Akwai firar da ni a Mai Biredi TV na ba da irin wannan misali, yanzu ma wannan tambaya kan zan ƙara ba da misali a kanta. Ai kowa bai wuce rabo ne, sannan duk rabon da Allah ya rubuto ma za ka samu, abin da Allah ya tsaga za ka samu, babu wanda ya isa ya kuskure ma shi. Kaka haihuwa ɗan ɗa ya ka arziki, muna gani ga sunan da yawa, ka haihi ɗan ɗa ƙarshe shi zai zo ya tallafi gidan da uwaye nai da ƙanne nai da yanne nai, to kowa rabo ne yake ci. Don haka dan kayi da yawa aikaka wahala da ɗan siyasa wanda ma ka zaɓe shi a matsayin ka zaɓe shi tun daga shugaban ƙasa, gwamna, sanata, reps, ɗan majalisar jiha, chairman na local government, kansila, zaɓen su kai kuma ka bi su gunduma gunduma inda sun ka shiga campaign. Ƙarshe saboda Allah bai tsago rabon ta hannunsu ba, wasu za su zo su amfana. Sai ka ga in ka je wani wuri inda kai ba da kai an kai wa'annan gwagwarmayar ba, ƙarshe sai ka ga ka samu. Ka ga ai rabo rabo ne. Sannan su mabiya Honorable Yazid Shehu Dan Fulani sun sani ba a taɓa shugaba wanda ya amfanar da mabiya nai tun bugun farin ba ilimi wanda da shi ake kwaikwayo. Sannan duk motoci da kaga ana ta rabo ko mashina ko to wa'anda Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ne ya ɓoyi, wallahi sun shi wa'anda ya bayyana yawa. Mu da a tare da shi duk inda za ya da duk inda an ka gane mu ana ganin cewa ma yana wurin. To mu kan mu ya yi kyautan motoci wa'anda wallahi sai dai mutum ya ce motar da Honorable ya bashi ita. Saboda sirri da kuma rabonsu ne ya koka. To kaga mutum ya ce ya bi shi bai samu komi ba, wannan rabo ne ne a bai koka ba. Ba wanda ya zo da shi an ka ɗauko ta hiyar ba. Yanzu da nika ma magana wani na iya zuwa Allah ya rubutu ya tsago cewa rabo ne hannun Honorable ne shi faɗan Fulani zai zo ya ansa kuma ya tafi a tai. Lokaci ne ne ya rabo ne ne Allah ya tsaga da shi. Kuma kai da kana ganin ka daɗe in ka zo ka yi hassada ko kuma ka yi ka sani cewa to da Allah kake yi, saboda shi Allah shi adda lokaci kuma shi ya rubuto lokacin da zaka samu.
Kuma ga lokaci yana hararan mu da Honorable, da ƙarshe wani saƙo gare ka ko kuma kira ga su mabiya Honorable Shehu Fulani?
Eh, kira na zuwa ga ɗariƙa mai gidanmu Honorable Shehu Dan Fulani, ina kira da kowa ya ƙara haƙuri, ya ƙara juriya. Ita hudda ta duniya gaba ɗaya ana son mutum ya zamo mai haƙuri da juriya, kuma ka rubuta cewa duk lokacin ka in yayi babu wanda ya isa ya hana. Ina kira ga mabiya bayan Honorable Shehu Dan Fulani su ci gaba da yi mishi addu'o'i na ganin duk Kan wani rabo da wata mafita da kuma wani tsani da wasu kujeru da aka mai harare na sanata ne, na gwamna ne, duk abin da ya fi zama alkhairi Allah ya tabbatar mashi da shi, kuma su ci gaba da yin haƙuri, saboda duk wanda ka ji ya ce ya yi haƙuri bai ci riba ba, to ɗan haƙuri ya yi. Muddin duk ka yi haƙuri, asalin haƙuri, to za ka ci riba sosai. Da wanda nake jan hankalin mutanenmu da kowa ya mai da al'amari ne ga Ubangiji. Honorable Shehu Fulani ba zai iya ma arzikin da Allah bai maka ba, sai dai shi tsani ne, ai Allah ba zai sauko ba ko kuma ya turo ma abu sai ta hannun wani. To kaga duk wanda ya samu rai ne cewa duk abin da ya samu daga Allah ne, abin da ya rasa daga Allah ne, ya huta. Da wannan nake kira ga mabiya na Honorable Shehu Dan Fulani a ci gaba da mashin fata alkhairi, a ci gaba da hima mai gidan shi Dr. Bello Matawallen Maradun, gardan ƙasar Hausa, Shatima Daular Usmaniya, ministan tsaro na ƙasa, a ci gaba da taya shi da addu'a na shi ma Allah shi riƙa mishi a cikin wannan mukami da an ka bashi na tsaro. Allah ya sa shi wanye lafiya, kuma Allah shi dawo mana da shi 2027 domin mu ci gaba da ayyukan da muka bari na jihar Zamfara.
Honorable, bisa ga wannan lokaci da ka ba mu, kasancewar akwai ɗimbin ayyuka a gabanka, duk da haka kuma ka saurare mu domin mu ji ta bakinka game da irin ci gaba da kuma abubuwan alkhairi wanda shi Honorable Shehu Dan Fulani yake ma matasa da kuma al'ummar jihar Zamfara da kuma Najeriya baki ɗaya. Don haka nan gaba idan insha Allah idan mun ƙara samun wani labari wanda ya kama da haka, insha Allah za mu gayyato ka ka bayyana a gabanmu domin ma.